'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala a yanzu kuma a wannan lokaci za mu fara gabatar da shirye-shiryenmu na labarai da sharhi akan al'amuran yau da kullum a wannan sabuwar tasha tamu mai suna Alfurqan Ta'lim TV. Bayan sanarwa da kuka samu daga gare mu cewa tashar mu Alfurqan Wal Huda TV ta samu wata matsala, kuma muka kwadaitar da masoya da su zo su subscribing a wannan sabuwar tasha, to yanzu gashi mun fara gabatar da shirye-shiryenmu. Duk da yake ina albishir ga sauran 'yan uwa, na ga wasu sun tashi hankulansu saboda suna ganin wasu saƙonni ko wasu maganganu da wasu daga mahasada ke yaɗawa cewa wai Alfurqan Wal Huda ta daina aiki. To ba haka ba ne ba, ku kwantar da hankalinku, Alfurqan Wal Huda TV za ta dawo insha Allah. Don haka muna kwantar da hankalin mutane, ba matsala ce wacce za ta yi ta rusa YouTube ɗin ba zuwa yanzu. A'a, wata matsala ce dai da ta ba YouTube ɗin matsala wacce muke ganin cewa rage yin shirye-shirye a cikin tasha ɗin shi ya fi alkhairi tare da ƙoƙarin raya wannan. Da haka za ku riƙa samun shiri ne a Alfurqan Wal Huda TV a yanzu kafin a magance matsala ɗin sau ɗaya a rana. Yayin da a wannan tasha ɗin za ku ke samun shirye-shiryenmu sau biyu ko sau uku a rana, sai dai idan wani uzuri ya bujiro ko kuma idan ba rahoto za ku iya samun ɗaya, wata ran ma za ku iya gani ba a yi aiki ba, kamar yadda dai muka saba a wancan. To insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wani rahoto mara daɗi da muka samu daga jaridar Legit, ta ruwaito ita ma daga jaridar Vanguard cewa an kama wasu malaman makarantar Islamiyya da laifin wato koyin fyaɗe ko lalata wasu ƙananan yara, kamar yadda ta ruwaito kamar haka. Hukumar tabbatar da ingancin makarantu ta jihar Kaduna KSSQA ta rufe makarantun Islamiyya biyu bisa zargin cin zarafin yarinya mai shekaru 6 da kuma ɗirkawa wata yarinya ciki. Hukumar tabbatar da ingancin makarantu ta jihar Kaduna KSSQA ta rufe makarantun Islamiyya biyu bisa zargin cin zarafin yarinya mai shekaru 6 da kuma ɗirkawa wata yarinya ciki. Ana zargin an haikewa wata yarinya mai shekaru 6 a harabar ɗaya daga cikin makarantun Madrasatul Ulumuddin wa Tahfizul Qur'an da ke cikin Rigasa. Sai kuma ɗaya Islamiyya ɗin wacce take tsohon masallacin Juma'a a ƙaramar hukumar Kaci'a bayan zargin wani malami mai shekaru 50 da ɗirkawa yarinya mai shekaru 12 ciki. Daraktan KSSQA Mr. Idris Aliyu, wanda ya umarci a rufe Islamiyya da ke Rigasa, ya bayyana yadda aka ci zarafin 'yar shekaru 6 a harabar makarantar, kuma hukumar makarantar ta rufe makarantar inda ta nuna kamar bata san hakan ya auku ba. To wannan shine abin da ya faru a jihar Kaduna a makarantu har guda biyu, wanda kuma ina tabbatar muku ba su ne kaɗai makarantun Islamiyya da ake samun wannan ɓanna ba, da za a tsananta bincike za a samu makarantu da yawa a kowace jiha. Wannan kaɗan ne daga cikin matsalolin da suke addabar al'ummarmu, kuma suna ɗaya daga cikin dalilan da suka jefa mu a cikin musibar da muke ciki. Duk uban da ya ɗauki ‘yarsa ya kai ta makarantar Islamiyya ko ya ɗauki ɗansa ya kai shi makarantar Islamiyya, yana sa ran a can ne za a koya wa ɗan tsoron Allah, a nuna masa abin da Allah yake so, a kwaɗaitar da shi ya aikata, a nuna masa abin da Allah baya so, a tsoratar da shi daga aikatawa. Sai gashi kuma ana samun akasin haka a wasu makarantun, ana samun malamai da zakewa ɗalibai. Babu shakka wannan kaɗai ya isa ya janyo wa al'ummar musiba. Domin gurin da aka ce gurin karantar da Alƙur'ani mai girma ne, gurin karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda zai ba da ilimin wannan abin shine zai koyar da baɗala. Ba shakka wannan yana ɗaya daga cikin sababban da za su iya jawo fushin Allah subhanahu wataala. To bayan wannan aika-aika da aka yi wa wannan yarinya, ɗaya daga cikinsu, kakar yarinyar ta taka ta je domin ta yi ƙorafi a makarantar, amma kuma wasu daga cikin malaman makarantar suka zane shi. Abu fa yana faruwa kamar a drama. Kamar da jaridar ta ce, bayan kakar yarinyar ta kai ƙorafi, malamai da ɗalibai sun zane ta a islamiyyar. Ku kula fa, ba iya ɗalibai wai malaman ba, har da ɗalibansu. Kaga kenan wannan yana nuna ma lalacewar tarbiyya. Malami ya haɗa ɓanna da yawa. Na ɗaya, sun yi an samu wani cikinsu ya yi lalata da 'yar mutane. Na biyu, dattijuwa mai shekaru ba su ga kimarta ba, sun tozarta ta. Na uku, sun dake ta. Na huɗu, sun lalata tarbiyyar ita waccan yarinya da suka lalata da ita. Na biyar, sun lalata tarbiyyar waɗannan ɗalibai da suka sa suka yi duka. Ba shakka gwamnati ta kyauta, ta kyauta da rufe wannan makarantu, domin kuwa makaranta irin wannan ba makarantar koyar da tarbiyya ba ce ba. Domin iya a ce misali kes aka samu na kama malami yana lalata da ɗaliba, in wannan ne a iya cewa matakin da za a ɗauka shine a kori malamin ko wani abu. To amma gashi har abin ya kai ga malaman sun tozarta wata tsohuwa, sun umarci ɗalibai da su tozarta wannan tsohuwa. Kuma wai a society musulmi wannan yake faruwa. Ina rahama da jin kai yake a cikin zuciyar mutanenmu?
Ta ina muke tunanin Allah zai ji kanmu muna da halaye irin waɗannan? To, a cewar Aliyu, ma'aikatar ta samu bayanai akan yadda kakar yarinyar ta kai ƙorafi makarantar, amma ɗalibai da malaman Islamiyyar suka zane ta. Don haka a cewarsa, Gwamna Nasir El Rufa'i ya umarci a rufe Islamiyyar har sai an kammala bincike akan lamarin, kuma an kama wanda ya yi aika-aikar, kamar yadda Vanguard ta ruwaito. To ‘yan uwa, duk bayan wannan abin da ake, sai ga wani abu mai kama da drama wanda ya fi muni. Malamin shugaban makarantar sai ya da'awa cewa wannan yarinyar ba wani fyaɗe da aka mata, wai sanda ta samu ta cusa a gabanta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bari mu karanta mu ji. Shugaban makarantar Malam Kabir Abdullahi ya musanta zargin, inda ya ce ba fyaɗe ba ne. Ya ce yarinyar ce ta cusa sanda a al'aurarta. A cewar Abdullahi, yanzu haka DPO ɗin Rigasa ASP Abubakar Bauranya ya kammala bincike akan lamarin. DPO ɗin ya tabbatar da batun shugaban makarantar Islamiyyar, sai dai kakar yarinyar Hajiya Batul Gambo ta ce fyaɗe aka yi wa jikarta, kuma ta tabbatar da hakan bayan ta garzaya asibitin Yusuf Ɗan Tsoho da ke Tudun Wadan Kaduna. Wata takardar asibiti wacce Dr. A. Raji ya sa hannu ta nuna cewa tabbas fyaɗe aka yi wa yarinyar, a cewar kakarta. To kaga magana ta ƙare. Kaka ta tabbatar da fyaɗe aka yi wa 'ya a matsayinta na mace. Mata su ko da ba a kira ka misali ba kakarta ba, wasu matan a gefen aka kira, mata su suka san matsalolin mata 'yan uwansu. In sandan ne za su sani, in ma kuma namiji ne mata wannan za su sani. To kuma uwa uba ga likita bayan bincike ya tabbatar da cewa ga abin da aka aikata. To ‘yan uwa, haka al'ummar Hausawan mu suka koma, ko mu ce al'ummar musulman mu wasu suka koma. Idan har irin wannan su ne al'ummar mu, wani shugaba kuke tunanin za a kawo wa ƙasar mu adalci? Duk irin zage-zagen da muke za mu samu, ba zan gaji da maimaita wannan ba. Irin waɗannan laifuffukan, wa zai gaya mun a shugabannin Najeriya, shugabannin ƙasa da ake ta yi ake zagin su, waye yake da record a rayuwarsa na aikata irin wannan? Yanzu mu tsaya kan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da wasu suke ganin duk shine matsalolin Najeriya. Shin waɗannan laifukan da suke faruwa ba matsaloli ba ne? Ba za su janyo fushin Allah ba ya tattuɗo bala'i cikin mutane? Shugaban ƙasa ya aikata irin wannan laifin? To kaga kenan mu talakawan mu ne matsalar kawunan. Shi su kansu shugabannin da nasu matsalolin, kuma ba mu ce adalai ne 100% ba, suna da kuskure, suna da sakaci. To amma mu ɗin mu ne, in ma ba mutanen kirki ba ne, laifukanmu ne suka sa aka ba mu su a matsayin shugabanni. Wannan kuma ya haɗa da in su mutanen banza ne a baya, ko kuma a'a, da mutanen kirki ne da ba mu gyara mun ba Allah ba, sai Ubangiji ya ƙara kangarar da su suka koma yanda suke. To haka za mu yi ta ganin musibu, wata musibar na bin wata, matuƙar ba mu gyara halayenmu ba. Tunda Allah ya sa ka'ida ya ce mai inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canja wa mutane musibar da ta same su ba har sai idan sun canja abin da su suke aikatawa, ma'ana sun canja halayensu. To kai bawa wanda halittarka aka yi, duk matsalar kai kake gani, musibin kanka suke karewa, sai kai ta wurin kai ka ki gyarawa. Ta ya kake tunanin mai gana ma azaba zai ji kanka ya daina? Kai baka ji tausayin kanka ba, ta ya za a tausaya ma? Kai da kake shan wahala baka daina yin abin da zai jefa ka wahala ba, yaya wanda yake ma hukunci shi kuma zai fasa? Idan mai laifi bai gaji da yin laifi ba, alƙali ba zai gaji da yanke hukuncin yayi laifi kaza a hukunta shi ba. Sannan nakan ba da wani misali, ‘yan uwa, ga dukkan mai hankali idan ya dubi wannan zai ke zakewa saban Allah. A duniya ana samun matsala ta faru. Za ka ga an yi wani hatsarin mota, ka ga mutum ya yi fata-fata a titi. Namansa sai an kankaro naman daga kan titi. Akwai accident ɗin da aka yi wata yarinya a gabana, shi ma wannan na ga gawarta, mota ta bi ta kanta, trailer ta taka kokon kanta, wallahi kwakwalwarta kanta filat a titi. Kwakwalwarta wannan sai da aka sa wani abu aka riƙa sharowa aka harhaɗa, sannan aka je aka abin takaici, ni na ma san yarinyar, na san iyayenta. Akwai wani hatsari da aka yi, wata baiwar Allah, mace ce da ciki, mata tafi awo asibiti, garin ta tsallaka titi, mota ta cike da ita, ta sama ta faɗo gaba ɗaya, jaririn ya fito gefe, kayan cikinta suka fito. Nan ga kayan ciki sun fito, ga jariri nan kuma can baya kuma, subhanallah, ta yi bayan gida. Wannan abun yana cikin abubuwa mafi tayar da hankali da aka gani na accident. To duk irin wanda wannan abun ya ritsa da su, sai kai tambaya, laifin me suka wa Allah? Waɗancan yara da aka yi gobara a wata jiha a Maraɗi ne nake ji, a wani ƙauye a Maraɗi a Nijar. Yara ƙanana aka yi wata gobara suka ƙone ƙurmus, yara ƙanana 'yan firamare. Gobara ce aka yi, mun ga gawawwakin. To sai kai tunani, waɗannan laifin me suka wa Allah? Dawo kan marasa lafiya. Kaga wani an ɗora masa mutuwar ɓarin jiki. Shi shi kaɗai fa, Ga mutuwar ɓarin jiki, ga hawan jini, ba baki, ba wani abu da yake iya yi. Sai ka duba laifin mai wa Allah. Akwai wanda za ka gan shi gurgu ne, kuturu ne, kuma makaho ne. Duk in ka duba waɗannan za ka ga cewa ba su yi wa Allah wani laifi ba, kawai bisa hikimar Allah a duniya ya masa haka dan ya nuna izzarsa da buwayarsa. To nakan yi tunani da yawa in ce daga cikin hikimomin yin wa bayansa irin wannan a duniya bisa hikimarsa akwai fa'idantar da mutane girman azabarsa da uƙubarsa. Ma'ana, idan Allah ya wa bawa irin wannan uƙubar a duniya ba tare da ya wani laifi ba, kawai sai dan Allah ya jarrabe shi ko dan wata hikima ta Ubangiji, to ta ya za a yi kuma kai ka je wa Allah ranar gobe alkiyama, gurin da kawai zallar sakamako ne, ka je da tarin zunubi, ka ce wai Allah zai tausaya ma ya fasa ma hukunci? Babu maganar tausayi. In har ba a tausaya wanda aka so a jarraba ba a duniya da musibar da aka ɗora masa, to ta ya za a yi kai a tausaya ma, kai da ka je kai kuma sakamako ne? Wajen jarrabawa ma ba a ji tausayin mutum ba, aka ɗora mai abin da aka ga dama, to ya kuma wajen sakamako? Ka je da mugun aiki gaban Allah, wallahi ba mutunci. In dai baka gyara ba, ba maganar gyara. In har ka sake ka je wa Allah da munanan ayyuka, to wallahi ba mutunci a wannan gurin. Mutunci ɗaya shine ka zama mutumin kirki. In har baka zama mutumin kirki ba, to sai abin da ka gani. To ire-iren waɗannan laifuffuka da muka karanto a yanzu talakawan Najeriya suke aikatawa, za mu ga cewa ko a nan duniya ɗin, ai Allah ya riga ya sa ƙa'ida, sai mun gyara za mu ga daidai. Na ba da misalin wancan a lahira, to a duniya mu ɗauko, idan waɗancan masu laifuffuka da muka ambata, a waɗancan masu jarrabawa da suka faɗa cikin musibu da walhalu ba tare da sun yi laifi ba, to ya kai kuma in kai laifi al'umma ta kangarewa Allah, sai Allah ya ce zan jarrabe ta da talauci, zan jarrabe ta da kashe-kashe, zan jarrabe ta da rashin zaman lafiya. Duk wannan abu da Allah ya alƙawarin zai yi, ya tabbatar kuma cewa la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ba zai canja wa mutane ba sai in sun canja sun gyara. Yayi wannan alƙawarin, kai kuma ka ƙi ka gyara halin, ka ƙi dainawa, kuka ci gaba da zunubi, kuma kuke jira Allah ya gyara muku ta ina? Ko kuma kuke zaton wani shugaba ne zai zo ya gyara muku? Ko annabi ne zai zo ya mulke ku? Ina nufin ko ba annabi ne daga cikin annabawan Allah zai zo ya mulke ku, in ba ku zama mutanen kirki ba kuka ci gaba da zama a haka, sai Allah ya aika muku da musiba. Mutanen annabi Lutu ba mutanen annabi ba ne? Kuma annabi ne yake shugabanta su, da suka kangare aka musu wannan. Fir'auna ba al'ummar Fir'auna, annabi Musa yana tare da su, yana musu wa'azi, da suka kangare ga abin da ya same su. Adawa, Samudawa, duk waɗannan al'umma ne da suke zamani ɗaya da annabi, da suka kauce ga abin da ya same su. To ko annabawan Allah ne za su dawo su zama shugabanninku, in ba ku gyara ba, musibu sai abin da ya gaba. Asali ma sai dai annabawan su, dalilin kun kangarewa annabawan Allah ya ƙara fushi da ku sama da a ce wanda kuka kangarewa wani shugaba ne da ba annabi ba. Don haka ya wajibi ne mu gyara. In mun gyara, Allah zai gyara mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu, ya gyara mana. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.